Akwai ministan jin kai na wancan lokacin da aka yi harkar corona. Ita abin da ma ya faru, mutane suna ta zargin ta cewa ke kika an ba shugaban kasa ya ba da kuɗi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Take cewa ta baya ta bar, mutane suna ta ƙaryata ta. Amma lokacin da suka yi wannan fashe-fashen da sauransu, sai ta fito take nuna cewa eh, lalle lalle ita ga shaida cewa ta kai kaya, kuma haka din ne ta kai. Amma in aka zagaya aka zagayo dai gaba ɗaya, shine tsarin wurin rabon ne babu, wanda kuma shine ya kawo tambayar ka na cewa to idan so ake a inganta tsarin domin a cimma, yaya za a yi? Ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi a nawa tunanin shine a Najeriyance, musamman mu a nan yankin arewa, muna da tsari na masarautun gargajiya. Babu wani gida ko unguwa ko a ƙauyen ƙauye yake a yau da bai ƙarƙashin wani mai unguwa ko dagaci ko hakimi. Akwai wannan matakan na cewa yau duk abin da zai faru a cikin unguwa zaka samu mai unguwa na da masaniya, zaka samu hakimi na da masaniya daga wurin mai anguwa, zaka samu dakatai da sauran unguwanni. A kuma yankin arewa maso gabas akwai lawannai da sauransu wayanda suke da wayannan irin makamai irin namu na irin na nan arewa maso yamma. Saboda haka ya kamata a bi ta hannun wayannan sarakunan gargajiya. Duk inda aka ce yau ga unguwar wannan masarautar mai unguwa ne, ya san duk wani wanda yake cikin unguwa. Sai dai kawai idan alal misali za a ce abin da za a bayar bai da yawan da zai wadatu, amma matuƙar za a ibi mutane ne za a ce su wane da wane da wane da wane suke cikin wannan buƙata, to matuƙar aka bayar gidan mai anguwa, kamar zai fi isa da sauri cikin sauƙi ba tare da gwamnati ta sha wahala. Ni a nawa ganin kamar wannan shine hanya sahihi amfani.